Yadda na ci Ladingo a bayan ɗaki tana wanka. Lokacin da na leka na ga Ladingo tana wanka, babu abin da ya ɗauke min hankali kamar nonuwanta. Nonuwanta irin masu ƙugiyar nan ne, kusan masu ƙugiya yar wanda zaka ga bakin shi kaman bolom-bolom ɗin nan. Bakin shi ya ɗan bulluko haka. Da dai tana wanka kawai sai na ji na yi wani yar. Don actually ban san tana cikin toilet nan ba, da na san tana cikin toilet nan tun da farko ba zan ce na leƙa saboda inganta ba. Amma wallahi tun da na leƙa na ganta tana wanka ɗin nan, kawai sai na ji abubuwa na sun tashi sun tsaya, na ji kawai komai ina ya tsaya. In ba na taɓa nonon nan da na gani ido na biyu ba, hankali na ba zai kwanta ba. Me ya faru next? Kawai sai da na bari ta shafe jikinta, ta shafe jikinta, tana goga sabulu, sai da ta sunkuya, ya Allah, sai ga mazaunanta sun bulluko. Ko sai da mazaunan nan yayi yadda ya zulluko, sai doron ta ƙasa ya ƙara fitowa, ya ƙara bullukowa. Ya Allah, yadda na gan shi ɗin nan, kai jama'a, na rasa ma ya zan yi ko me zan ce, saboda ji ne kamar lokacin in ji sannan na ta zarma ciki kawai directly ta yi baram baram. Me zai faru next? Abin da zai faru next shine, kawai ke Ladingo da kika tashi kina wankan nan, me ya faru? Sai kika fara shafe jikinki, irin kumfan nan idan ya maka yawa a jiki, sai ka fara shafa jikinka kana shashafa shi. Ba zan ce muku komai ba. Yadda naga take yi, sai naga kaman kawai da ni take yi, kaman kira na kawai take yi, kaman kira na kawai take yi. Ji nake yi kaina fa ya fara juyawa, kaman zai yi babban yaya, zai yi abin kunya. Me ya faru next? Next abin da ya faru shine, bayan ta ci gaba da shafa, sai ta zo kawai kan gargasan gindin ta, kawai sai daga tana wasa da su, tana ɗan jajjawo su, sai ta zuba ruwa, ta jajjawo su, ta zuba ruwa, ta zuba ruwa. Can sai daga ta leƙa gurin, tana leƙawa, to ashe ƙwaƙulo datti take yi, ta wanke gurin tas, tana leƙawa tana ƙwaƙulo shi. Sai naga kamar fa da ni take yi. To can sai naga ta rufe idonta, ashe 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 mutumin ta ko ita ma ta taɓo gidan daɗi. Ji take kamar tana son a zurma mata abu a gurin. Ashe ƙwaƙulo wannan da take kawai ita ma sai ya ɗaga mata hankali. Can me zai faru? Ni kuma sai na ci gaba da leƙa. Can sai na ji kamar ana motsi a bayana. Da na ji kamar ana motsi a bayana, kawai sai na rikice, na ce ko za a shigo ne? A'a, sai na ga kamar fa ba shigowa fa za a yi ba, amma ƙara fita ne. Dama akwai last mutum da ya kamata ya ce ya fita ya bar gidan ku ba, ashe ya fita ne. Me zai faru? Kawai sai na gyara tsayuwa. In gaya muku karkarin karkar cewa ban san lokacin da na cire boxers ɗina ba, kawai na tsaya ina kallon ta. Na cire boxers ɗina, na saka hannu na riƙe zarmalolo na kyam kyam kyam, ina kallon ta. Ladingo sai kwakule kafanta take, tana ta kwakule kafanta. Me zai faru? Na ga kawai ta rufe idon ta, sai nishi take. Ta rufe ido sai nishi take, tana nishi, tana nishi, tana ta shafe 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 shafe. Can sai daga ta ƙara ɗauko sabulu kuma ta saka akan gargasan gindin ta, kawai sai tana shafe su, sun ƙara yin kumfa ɗin, sai ta zuba ruwa. Idan ta zuba ruwa sai ta goge gurin. Can me zai faru? Kawai sai na ga Ladingo ta manno da jikin gini, ta juya bayanta, tana shafe duwawunta da kanta, tana shashafe su, tana shashafe su. Can sai naga kamar ta fasa, ta zo tana zuba ruwa again. A lokacin da take ɗaurayo jikinta ɗin, tana ɗaurayo jikinta, sai naga kuma ta ƙara kama bakin nonon ta tana wasa da su. Sai naga ta yi wani nishi. Ah, sai ni kuma na ji kamar zarmalolo na in ci ta zarma ta shiga ciki. Kai kai jama'a, me zai faru next? Ina ba ku labari, ku ci gaba da biyo ni. Me zai faru next? Sai naga ta sunkuya, ta ware kafanta, ta buɗe, ta kamo ɗansa kuma gindin ta. Kusan yadda nonuwan ta suke irin masu abin nan, masu kama da belin boti haka gindin take, irin yan tsakan nan ne za ka ga shi katuwa tsakiya, kuma gindin ya cicciko haka ɓuɓɓub da shi. Kawai me zai faru next time? Next abin da zai faru, sai naga tana shafe gurin, sai naga ruwa kamar yana ɗigowa. Kai, yare yana akwai ruwa, inna lillahi. Abin da raina ya fara tuna min kenan. Secondly, me zai faru? Kawai sai ba gani ba, na ji kaina kawai a cikin banɗakin nan zolom na shiga. Ban san ya aka yi ba, no control, oga ya yi kira, saboda zarmalolo na ji take kamar za ta fito cikin boxer, sai na ta fashe ne. Kuma gaskiya gaskiya na tsaya na yi haƙuri, na ga kamar idan na ce zan riƙa ci gaba da riƙe aji ba zai yi ba. Kawai sai na shiga cikin toilet. Ina shiga kawai na tsaya ina kallon ta. Ai sai da na shiga na kusanto ta na san cewa ban da wayo. Ba dan gaya muku, da na kusanto ta gane ga ta, sai na san ban da wayo, don lokacin jikina ya fara rawa. Da.
Ta ɗago ta ganni, sai ta razana haka, don ta yi nisa, idan ta rufe yake, bata ji ma shigowa ta ba. Kawai sai na ga ta razana. Kawai ni kuma na tsaya ina kallon ta, na ma rasa mai zance, me zai faru. Sai na waske kawai. Da na waske, ban ce mata me take ba, ban ce mata komai ba. Kawai sai na tsuguna, na saka hannu akan wani abin da ya tsole min ido, ya gama tsolata ni, ya gama rikita ni, wato belin durinta. Wannan ɗan tsakan nata shi ya rikita ni. Kawai sai na saka hannu a gurin na kamo shi. Da na kamo shi, sai na yi ta shi. Me zai faru? Sai na ɗaga ta sama, ta tashi ta tsaya. Na ware ƙafafuwanta, na ɗauki kafanta ɗaya na sa shi a gefen stand ɗin toilet, ɗayan hannunta na kama shi ta riƙe gurin shaya. Me zai faru? Kawai sai na tsuguna, na saka harshe na a gurin, na fara zuƙo wannan gurin, sai ji kake ruwa na fitowa shaf shaf shaf. Ina zuƙo mata gurin, sai na ga kawai ta kama kaina, tana kan turawa cikin gindinta, tana ta kan turawa cikin gindinta. Ni kuma na faka a kusan mutumin ƙofa akwai son aiki. Me zai yi? Sai na saka yatsa na, ina son kwaifa gabanta, sai latsan ruwan ɗore kawai da ke yi. Kai jama'a, ruwan ɗore akwai daɗi. Sai latsan ruwan ɗore da ke, tana ta fito min da ruwa kawai, tana ta fito min da ruwan daɗi. Ban sake ta ba, ban ƙyale ta ba ma, sai da ta kawo a gurin. Wallahi sai da ta kawo a gurin. Da ta kawo na farko, secondly, me zan mata? Buge ta na yi kawai, ta manno da jikin shaya. Na ɗaga ƙafafuwanta, na yi kan iska da ita. Da na ɗauko oga bura na saka mata, me zai faru? Kawai sai cinta patch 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 a cikin banɗakin nan. Ai dama ta ce ba za ta koma gidana ba. Ko da ta dawo gida, da yake kusan auren dangi aka mana, da ta dawo gida ta ce ba za ta koma gida ba, barin ta na yi, don na san cewa ba za ta iya haƙuri da ni ba. Amma da ta tuna da bura ta aika ta nan tana bayan ɗaki tana shafe shafe ta kaɗai. Dama can na san yaran ta ce da yake ci biyu ko na mata a gidan nawa, bata san daɗin burar ba. Amma da ta zo ta manta da abubuwan na, ai gashi nan da kanta ta yi abin nan. Ai ko ba haka ba ne, jama'a? To don haka romancing is very important a rayuwar auratayya, zamantakewa is very important. Kuma Ladingo matar shi ce fa. Yawa, to ku cewa iskanci aka yi ma, Ladingo matar shi ce. Ta gudo ne irin auren nan na fara, ta gudo ta ce ba za ta iya ba, ta ji zalmalolo karɓaɓɓa. To kusan mace in ta buɗa kuma sai a hankali. To shine fa sai ta gagara haƙuri. Da ta gagara haƙuri, shine ta zo bayan ɗaki take kwakule kwakule. Shi kuma gaskiya yana bin matar shi, saboda ta riga ta bashi roman daɗi tun daren farko.